Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda a nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Dogon tsaki ya ja yana sauke hannayensa da ya naɗe a ƙirjinsa, sai ya juya zuwa hanyar da suka baro ɗin, wanda hakan ya baiwa Umar da ke tare da shi mamaki sosai. "Ya na ka juya sa?" "Na fasa fitar," Samir ya ba shi amsa. Sororo Umar ya yi, a iya saninsa bai san me ya ɓata ran Saraki lokaci guda ba, sai ya dubi wajen da aka gama rabiyar faɗa da yarinyar ranar nan, ya ɗauke idanunsa ya maida kan Samir da har ya soma bada tazara da inda shi yake tsaye. Ya cire ƙafarsa da sauri ya bi bayansa, babu jimawa ya tarar da shi a lokacin yana ƙoƙarin cusa earpiece a kunnensa. "I'm sorry." Ya fahimci abin da ya ɓata ransa. Mutum ne shi da ya ƙi jinin rashin baiwa na gaba girmansa. Ka san duk inda aka ce akwai rashin ilimi da rashin wayewa, sai ana ma mutum uzuri. Bai ce komai ba illa kunna abin da ya fi yawan sauraro lokaci bayan lokaci saboda ɗebe kewa. Bai taɓa zama a wani ƙauye ba idan za a yi aiki irin wannan ba sai a wannan ƙauyen. Shi ma zaman nasa yana da nasaba da wani tarko da ya ɗana, wanda yake saka ran kama abin da ya ɗanawa kafin komawarsa gida. Alhamdulillah, Kaltum ta faɗa tana rufe kofin Ƙur'ani bugun ƙira'ar Warshi da ke gabanta, tare da janye fitilar a ci balbal ɗin da ta yi amfani da ita gefe. Ummanta da ke zaune a gefenta tana gyara setin gidan rediyo da take son ji, ta ɗaga kai ta dube ta. "Kun kai izifi nawa ne a yanzu?" Murmushi Kaltum ta yi tana jingina bayanta da bango bayan ta miƙe ƙafarta. "Ummanmu, idan na gama haddar nan, zaki min walima, Umma?" Murmushi umman ta yi ita ma, tana jin insha Allahu za ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Taɓukawa Kaltum ɗin wani abu, duk iya tsawon zaman su tare bata taɓa tambayar wani abu wajenta makamancin wannan ba. Wannan karan ita ma tana son ta mata wani abu ko da guda ɗaya ne da za ta dinga tunawa da shi. Kaltum ɗin yarinya ce da ta yi imani cewa samun irinta sai ɗaiɗaiku. Duk da fushinta da zafin zuciya a waɗansu lokutan, amma ta wani fannin tana da zurfin hankali, haƙuri, juriya, gami da kawaici mai yawa. Da sannu kake fahimtar hakan idan zamanku da ita ya yi nisa. Fatanta kawai Allah ya sa Nasiru ya fahimce ta yadda ita ɗin ta fahimci ɗiyarta. Me zai hana, Kaltum? Insha Allahu. Allah ya sa, ummanmu. Yanzu shine kaɗai burina, na ga haddata ta haɗu. Ta faɗi tana fidda murmushi saman fuskarta, da alamu da gaske take har ƙasan zuciyarta burin nata kenan. Kafin wani daga cikinsu ya sake cewa komai, Lantana ta yi sallama, ɗaya daga cikin 'yan matan ƙauyen da aka sanya wa rana kuma za a sha shagalin bikinsu ba da daɗewa ba. Kasancewar ƙauyen nasu ba shi da wani girma mai yawa, sai ya zamana kusan kowa ya san kowa. Sa'annan idan aka tashi bikin 'yan mata da suka kai aure, sukan yi shi ranaku a jejjere, ko da ba ranaku ɗaya ba. Akan kwashi sati ɗaya ko ma 2 ana aurar da su kafin a tsagaita, sai kuma zuwa wani lokaci idan an sake samun waɗanda suka tsaya. Kamar yadda ta sabawa duk wanda suke mu'amala da shi, fuskarta da fara'a ta matsawa Lantana gefenta ta zauna tana gaida Umma, sannan ta maida dubanta ga Kaltum. "Kaltuma, wajen ki na zo. Ni Allah ya sa ba wani abu na yi ba." Dariya Lantana ta saka, sannan ta ce, "Ba wani laifi, tashi dai zaki mu tafi dandali." "Haba Kaltum, kullum sai na ga Wasila, idan na tambaye ta sai ta ce bata san me ya hana ki zuwa ba. Wallahi har kin tsorata ni." "Saboda ummanmu ne, Lantana, na bar zuwa. Ciwon kafar nan take fama da shi, kin ga mikin wajen kullun ƙara. Tashi abinki ki je, ni ma kwanciya zan yi, amma kada ki jima," cewar Umma tana duban diyar tata cike da ƙauna da tausayawa. Duk da cewa Kaltum ɗin ba gwanar zuwa dandali ba ce tun a baya, amma a sati takan leƙa sau biyu, sau uku, sai dai a yanzu gaba ɗaya ta tauye kanta saboda ita. Ta rufe babin abubuwa da yawa a rayuwarta saboda kula da ita. Bata musa ba, ta miƙe ta shiga ɗakin ta nema hijabinta na gado, sai dai ta same shi ya jike da ruwa da ta sha ɗazu a moɗa. Ta bar shi. Tsaki ta ja, ta ji haushi sosai don ba ta son yafa gyale, amma ya kamata dole ta janyo wani yamutsatsen baƙin mayafi, ta ɗan buɗe shi kaɗan saboda nannaɗewar da ya yi, ta yafa shi saman ɗan kwalin kanta da ke ɗaure ta mau. Bata musa ba, ta miƙe ta shiga ɗakinta neman hijabinta.
A tsakar gida ta samu Lantana suka yi wa Umma sallama. Suka rankaya suka fice. Lantana ta kalli sassan su Asiya sanda suke kan ficewa. O, su Asiya manya, ita kamar nan ce min ta yi wuce nan, ta girmi zuwa dandali. Yanzu sai mu da bamu waye ba, ba ma zuwa makarantar boko. Shine abin da Kaltum ta faɗa kawai, don a yanzu lamarin Asiya ya daina bata haushi sai mamaki da tsoro yadda kullum likafarta take ƙara ci gaba. Ba ta jin kunyar kowa, harkar ta take gaba gaɗi, kuma a hakan idanun Baba Laura kamar suna a makance ne, ita da kawu Iliya. San ba sa ganin wannan aibin da yanzu yawa jama'ar karkarar idanunsu ya fara kaiwa kai. Ita ma Lantana ba gwanar surutu ba ce sosai, don haka hirar tasu jifa-jifa suke yi. Lantanar na bata wasu labarai da suka shafi ƙauyen nasu wanda ita Kaltum ɗin bata san da su ba, wasu kuma ta san da su. Har zuwa san ta ce da ita, wai ni kan Kaltum ba munafunci ba, wai meye gaminki da Wasila? Cikin mamaki Kaltum ta ce, Wasila kuma ƙawance? Dakata da tafiyar da suke yi Lantana ta yi, ba wannan ba, ai kowa ya sani. Kuma shine abin da yake ba wa mutane mamaki. Yadda Wasila ke nunawa idan aka yi zancenki ko aka tambaye ta ina kike. Duk maganar da aka kawo ta in dai a kanki ne sai ta kushe ta. Abin yana matuƙar bani mamaki. Sannan yanzu ko a dandali ita kaɗai take zuwa, ta koma ita kaɗai. Idan an ce ma kina ina, cewa take oho, bata san mana ba. Shiru Kaltum ta yi cike da mamakin Wasila. Wasila da ta gaya mata cewa ita ma ba zuwa dandalin take ba, sai ta yi mata korafin ko biyo mata ta daina yi. Ita kam har yau ta gaza gano dalilin da ya sanya Wasilan ta canza haka. Sai ki kula kawai saboda ɗan adam mugun ice ne, cewar Lantana. Bayan ya duka, ta ɗauki ɗaya daga cikin karan da ke zube a ƙasa. Da alama waɗanda suka yi sharar gona suka ɗebo shi ne ya dinga zuba kafin su kai ga ma'ajiyarsu. Ba ta iya cewa Lantanar komai ba, sai binta da ta yi a baya tana juya zancen cikin ranta. Ta san halin Lantana sarai, ba ta da gulma ko jan gurmi. Inda wata ce ma ba za ta tsaya sauraron abin da take faɗa ba. To amma har yanzu tana mamakin sauyawar Wasila, kamar ba su taɓa wani abu wai shi aminci ba. Da wannan tunanin suka ƙarasa babban filin da ke shaƙe da yara da 'yan mata da kuma samari, sai masu siya da kuma siyarwa da suka ƙarawa wajen haske da armashi da hasken fitilu da na cinikayyarsu. Kusan 'yan mata da yawa sun yi murnar ganinta saboda kusan kowa tana zaune da shi lafiya ne. Waɗanda nasu jituwar ƙalilan ne su ɗin ma kuma ba a karan banza ne hakan ta faru ba, akwai dalili. Tana iya hangen Wasila daga inda take tsaye tana ta sharafinta da sabbin ƙawayenta. Sai ta nuna bata ga Kaltum a wajen ba, hakan ya sanya Kaltum ɗin sanya mata idanu ta ga iya gudun ruwanta. San ba ta sha'awar waƙa yau, dama can ba ta rawa, ko da za ta ba da waƙa sai dai tana rausayawa. Don haka sai ta samu gefe guda ta tsaya ta kuma jingina da wani kututturen dabino da aka jima da yanke shi sai saura. Ta harɗe hannayenta tana kallon abin da ke gudana cikin filin, yayin da samari masu tarin yawa da ke da muradi a kanta da kuma sha'awar ƙulla alaƙa da ita hankalinsu ya dinga yawo a kanta. Duk da cewa wasunsu suna mata kallon mai girman kai mai wulaƙanta samari, amma tana burge su saboda yadda ɗabi'arta da halayyarta ta bambanta da ta 'yan matan ƙauyen. Da dama da ba su san alaƙarta da Nasiru ba suna ƙulle yadda za su tunkare ta, don shi ma ba kasafai yake zuwa dandali ba, bare kowa da kowa ya fahimci alaƙar da ke tsakaninsu. Bata san cewa ta yi kewar wajen ba sai da ta zo shi. Ta dinga tana abubuwa da suka wuce baya kaɗan sannan take ziyartar wajen. Komai aka yi sai ya tuna mata da jiyanta, jiyanta da ta sauya zuwa yau. Bata san kuma me za ta haifar mata a gobe ba, har wata cikin ƙawayensu mai suna Lube ta shiga ta fara rero wata tsohuwar waƙar su. Sosai waƙar ta tuna mata lokacin da ya shuɗe, ta tuna mata da ƙanwarta Habi da takan riƙo hannunta su taho nan ɗin. Hakan yasa ta tashi daga jinginar da ta yi daga cikin yankakken dabinan. Ta fara tafa hannayenta a hankali, ita ma tana murmushi kamar yadda sauran 'yan matan ke tafa hannayensu. A wani ɓangaren kuwa shadda ce a jikinsa wadda ta dace da yanayin yawancin jama'ar ƙauyen. A yanayin shigar da ya ba za ka kalle shi ka ce ya mallaki 50,000 ta kanshi ba. Jikin shaddar ya koma kamar atamfa saboda ta ɗan kwana biyu.
Babu ƙyalli ko maiƙon sabunta ko kaɗan. A nutse yake kewaye filin yana nazari da duban sana'o'in da jama'ar wajen ke gudanarwa, wanda da alama ita ce rayuwarsu. Sun kuma ta'allaka jin daɗin su kacokan a wannan wajen. Hannafi, wanda ya zama shine idansa cikin garin, yana biye da shi a baya, gefensa kuma Umar ne da ya sha jeans da t-shirt, ya zuba kyau shi kam, kuma ya ci gaba tafiya cikin dandalin yana ɗaukar hankalin 'yan mata da yawa. Hannafi shi ke musu jagora a duk wani abu da suka shiga duhu game da shi. Tun bayan saukar Saraki a wani keɓantaccen gida na musamman da aka bashi ya sauka, bayan ya nuna sha'awar zamansa a wajen, ya gudanar da hutun da ya rubuta wa kansa da kansa zai yi na sati 3, wanda hakan ya tsiri hutun saboda target ɗinsa. Duk inda ya kewaye yana lura da abin da ke faruwa. Wani abin ya bashi mamaki, wani abin ya bashi sha'awa, wani ya bashi mamaki. Ba zai ce ba su da ƙauye ba, suna da shi, amma ba irin wannan ba, ba irin wannan jama'ar ba ne kuma a ciki. Wannan ƙauyen ya sha bamban da nasu nesa ba kusa ba. Akwai abubuwa da yawa da yake gani masu tarin ban mamaki da al'ajabi. Ba su san duk wani abu na jin daɗi ko more rayuwa ba. Yana mamakin yadda mutum zai rayu kamar haka. Ga ta can haka, ko za ka leƙa ka ga fasahar 'yan matan ƙauyen ɗinya. Murmushin gefen baki ya saki cikin nutsuwar nan tasa ya ce, "Me zai hana? Mu je mana, ka sani ko na samu mata a ciki ba?" Dariya sosai Hannafi ya saki, don gani yake yadda aljanna ta haramta ga kafiri, haka yallaɓai Saraki ya haramta ga duk wata mace wacce ba 'yar gayu irinsa ba. Inda a ce da gaske Sarakin zai yi muradin hakan, da babu shakka sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen bashi ƙanwarsa, 'yar uwarsa Ramatu. Da wannan tunanin nasa suka ƙarasa inda samarin ƙauyen ke zaune, sun yi wa filin ƙawanya daga ɓangare ɗaya, ɗaya ɓangaren kuma mata ne, matasansu da yaransu. Sai ya kutsa a hankali ya isa daga gaba inda idanunsa za su fi ganin komai. A hankali yake zagayawa da idanunsa wajen yana ganin abin da ke faruwa. Tsayin wasu mintuna kafin ya janye idanun nasa ya lumshe su, kana ya buɗe su gami da sakin numfashi. Ya ga abin burgewa da yawa, ya ga kuma gyararraki da ya kamata a ce an gyara ɗin. Sai ya sake buɗe idonsa don maida su cikin filin. Wannan karan a kanta suka faɗa. Tana tsaye daga gefe ɗaya tana tafa hannuwanta. Karin farko da ya so maganinta, ba ta faɗa ba ta kuma rashin kunya. Ka ganta can dandali har yanzu bata tafi ba, don Allah ka gaya min yadda zan tunkare ta. Kwarjininta ya yi yawa, wallahi ta haɗu. Kaf 'yan matan karkarar nan, Allah ta tsere musu, ta musamman ce. Kalaman da ya ji wasu samari da ke gefensa suna faɗi kenan. Hakan ya ji ya ja hankalinsa ya ɗan waiwaya don ganin su waye. Samari ne guda biyu, ɗaya yana riƙe da kafaɗar ɗayan, da alama shi ke maganar. Gaba ɗaya hankalinsu kacokan sun aza shi a kan Kaltumu da ke ta tafi, bata san ma wainar da ake toyawa ba. Hakanan sai ya samu kansa da maida hankalinsa kan fuskarta. Ya ci sa'a ko wutar wajenta ta haska ta sosai. Bakar fuskarta sai shining take da maiko da bai san na meye ba a hasken wutar. Mayafinta a naɗe yake, har yanzu a yamutse yake saboda rashin guga. Alhali wanda ya ƙera shi ya yi rayuwarsa ta tabbata bisa kyawu ne tare da taimakon gugar. Rashin samun hakan ne ya sanya shi nannaɗewa. Kanta ɗaure yake tamau kamar wacce ta ɓoye ƙuli-ƙuli a ciki. Ya sako ga kayan da ke jikinta. Ɗingilallen zani wanda bai ƙarasa ko idon sahunta ba, wanda ta ɗaura shi saman rigar jikinta. Hakan ya taimaka wajen fitowar shafaffen ƙugunta da ba shi da wani shef sai zallar sirantaka da ta cika ta ko'ina. Don hatta ƙirjinta shi ma bai hango komai ba, duk da cewa ta ci kwikwiye mayafinta sosai ta wajen. Da alama sirranta wajen take yi, wanda hakan ya so ya ba shi dariya, don bai ga abun ɓoyewar ba. Daga ƙasa kuma ƙafafunta na sanye da wasu siɗaɗɗun silifas wanda idan ka kalle su za ka ga ba kala ɗaya ba ne, da alama wari da wari ne, uwa uba kuma sun wa siririyar ƙafarta yawa. Duk da wannan nazarin ya ƙarashe shi ne cikin wasu takaitattun daƙiƙu, sai kalaman saurayin ya faɗo masa. Ta haɗu ne, kwarjininta ya yi yawa. Dariya ce ta so ta suɓuce masa, sai ya ɗan dake tare da ƙoƙarin maida ta ya furta, "Astagfirullah," ƙasar ransa. Inda har ta fi dukkan 'yan matan karkara haɗuwa, to ba shakka bai san wani irin gari ba ne wannan. Yana tunanin dai kawai soyayya ce ta rufe masa idanu, amma kuma gashi wanda bakar mace ba ta burge shi ya hangi 'yan matan da suka fita dama-dama da yawa tsakiyar Dandalin. Mutum ne shi mai son barkwanci wani lokacin, don haka sai ya ɗan matsa gefen samarin, ko banza daren yau zai samu abin da zai sanya shi nishaɗi yadda ya kamata. Gyaran muryar da ya ja hankalin samarin guda biyu ya ja haƙarsu ta cimma ruwa kuwa, don waiwayowa suka yi suna dubansa. "Amma abokina, assalamu alaikum," ya faɗa yana miƙa musu tattausan hannunsa, duk da ya hangi nasa hannun dakal-dakal da raken da suka gama danƙa. Cikin yanayi na rashin sani da baƙunta suke kallonsa kafin su yi ƙarfin halin bashi nasa hannun suka yi musabaha, sannan ya ɗora da cewa, "Kuna bayani, na ji duk abin da kuke tattaunawa. Ya wani abokina, ka dinga tsoron tunkarar mace? Haba, kamar ba namiji ba? Be a man mana." Tsayuwa sosai Haladu ya yi saman ƙafafunsa, jin an samu mai bashi ƙwarin gwiwar da ya daɗe yana nema. Duk da bai gane jimlar Samir ta ƙarshe ba, ya washe haƙoransa 32 yana duban Samir, duk da bai san waye shi ba. "Alƙur'an abin da nake ta gaya wa kaina kenan, amma yarinyar nan ce abokina, ba sauƙi fa." Magana da ta sake sanya wa Samir ya kuma mai da idanunsa kan Kaltum, wadda kuwa zuwa yanzu ta tsaye da tafinta, ta goyi hannunta a ƙirji kamar mai jin sanyi. Still dama tana tsaye tana ci gaba da kallon masu gaɗar. Haladu ya ci gaba. "Ai ba ta kula kowa, ba ta sakarwa kowa fuska. Ƙawance ma ba ta yi da kowa. Ba ta taɓa saurayi ba sai yanzu. Na daɗe ina son ta, na kasa furta mata. Wannan ɗin?" Samir ya samu kansa da furtawa cikin subutar baki, idanunsa har yanzu saman fuskar Kaltum. "Ita ɗin fa Haladu," ya faɗa yana ƙura masa ido. Sai sannan ya fahimci ya yi subutar baki, don haka ya waske da sakin murmushi. "Ai ta haɗu." Hakan ya sa Haladu sake washe bakinsa sosai. "Allah ko abokina, shi yasa na dage fa, amma ka yi a hankali, kar ka faɗa tarkon santa, don ina kishinta sosai." To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.